أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamu alaikum ayyuhal ikiwanil muslimin. Barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Taskar Nana Fadima alaiha salatu wassalam. Wannan shiri ne da zai ƙara zaburar da mu akan ƙaunar Ahlul Baiti, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘'ya'ya ga Nana Fadima alaiha salatu wassalam. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wata halitta duniya da ƙiyama ba da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah bai halicci wata mace duniya da ƙiyama ba wacce ta kai Sayyidatina Nana Fadima alaiha salatu wassalam. Haƙiƙa wannan ahali, ahali ne mai girma da tsarki da ɗaukaka, ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara salati da aminci ga shugaban duniya da ƙiyama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa kamar irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhum, irin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhum, irin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhum, irin su Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhum, da sauran sahabban manzon Allah tsarkaka. Allah ka ƙara aminci a gare su. Haƙiƙa in ka ji an ce mace jarima ba ƙuraishiya kuma ba sadaukiya, ita ce Nana Fadima alaiha salatu wassalam. Lallai Fadima ta cancanci dukkan wani musulmi ya so ta fiye da kowace mace a duniya da ƙiyama, domin Allah bai halicci wata mace kamar ta ba. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi wafati ya bar mana wasu wasiyoyi. A cikin waɗannan wasiyoyi akwai Ahlul Baita a ciki, mu riƙe su, mu so su, kar da mu bar su duk rintsi duk wahala. Haƙiƙa akwai matsaltsalu da suke faruwa musamman a wannan lokaci. A duk lokacin da mutum ya ce zai yi magana akan Ahlul Baiti, sai a ce ya ɗauki wani ɓangare na daban. Haƙiƙa dukkan wani musulmi ya zama dole sai ya so ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa 'yan uwa, mu ƙara sani cewa babu wanda yake son Nana Fadima sai wanda Allah yake so, saboda shi son Nana Fadima alaiha salatu wassalam tsira ne, sannan kuɓuta ne ga dukkan wata cuta duniya da ƙiyama. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana san manzon Allah da san ahalin gidan manzon Allah da san sahabban manzon Allah gaba ɗaya. A nan wannan shiri namu na Taskar Nana Fadima zai dasa aya. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba inda za mu ci gaba da fayyace muku da kawo muku da ƙara zaburar da ku a cikin shauƙin Nana Fadima. Daga bakina ni Malam Abdulhakim Mai Mamora. Akuna ƙauli haza wa astaghfirullah li wa lakum, alhamdulillah.
Wani harshe ya san ki balle ya faɗe ki Fadima, kalmar da za ta ɗauka da ki ba ma a yi ta ba. Wani harshe ya san ki balle ya faɗe ki Fadima, kalmar da za ta ɗauka da ki ba ma a yi ta ba. Ina nufa kana yi mun ba illa Fadima, kuma na taho cikin jazaba kuma ina tsuma, na tinkari ƙoramar ai izini na tsinduma, in na so in ɗauke numfashi kar na yo sama, in hango abin da na tudu bai isa gan shi ba. Allah kai dubun salatin ka da babu adadi, wanda isarsa za ta shafe azali da abadi. Kun alamul wuda shafi'ul ummati sayyidi, sa'alin gidan da su ne ke ba mu madadi, jirgin Nuhu masu tarin matsayi da martaba. Su ne ahalin da ba wanda ya kai kamar yasu, su ne wanda salati ba ya cika in babu su, su ne kalma ta shahada ma a ciki da su, ko bege kake idan a ciki ka gasa da su, in kakken yabo kake yi ba zan.